Wannan hukuma ta Hisba, abinda ya sa muka kira 'yan jarida abubuwa ne guda uku. Na farko, domin a ji matsayin wannan hukuma da ma gwamnatin jihar Kano akan dambarwa da ake na wani agreement da aka yi signing tsakanin Najeriya da kuma ƙasashen Turai, wanda aka kira ta Samoa, cewa gwamnatin jihar Kano bata gamsu ba ko bata amince ba ko bata yadda ba da duk wani abu da zai ci karo da dokar Musulunci ko dokar da aka kaddamar ta shari'ar Musulunci a jihar Kano. Da haka duk wata yarjejeniya, ko a ciki ko a waje ko a ɓoye ko a fili, wacce ta ci karo da dokar da aka kafa ta shari'ar Musulunci a Kano da kuma dokar Musulunci da addininmu na Musulunci da ma dokar ƙasa da aka yi ta shekara ta 2013, wacce ta haramta auren jinsi da mu'amala da kafa ƙungiyoyi da goyon baya da duk wata mu'amala ta shafi wannan. Ga ma dokar a gabana, doka ta 2020, 2013, wacce Jonathan ya sa mata hannu, duk ta yi bayani akan wato haramcin wannan a ƙasarmu Najeriya. Don haka wannan ya dace da dokarmu ta jiha da dokarmu ta Musulunci da kuma dokar ƙasa akan haramcin wannan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano bata amince da wannan ba. Da haka muna sahun gaba wajen kuma, kamar yadda aka ce na shekara da shekaru ana ta yaƙi da wannan abu a jihar Kano, hukumar Hisba tana ta ƙoƙari, tana shiga birni da ƙauye domin zaƙuko ko zaƙulo irin waɗannan ƙungiyoyi da suke bayar da ƙoƙarin a ga an kafa ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a jihar Kano. Hukumar nan ta Hisba ta kakkama mutane da suna daban-daban, wasu ma sun yi engagement, wasu ma yanzu haka suna kotu, wasu ma an ɗaure su. Duk wannan hukuma ta yi ƙoƙari wajen daƙile irin waɗannan, kuma an je da take ta fama da ƙungiyoyin 'yan daudu da irin waɗannan ƙungiyoyi. Saboda haka wannan shine matsayar gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba game da wannan ɓangare. Ɓangare na biyu, ƙungiyoyi da yawa sun shigo cikin jihar Kano, ƙungiyoyi masu zaman kansu, NGOs, suna ta activities da suna daban-daban, wasu da sunan ba da tallafi ko ɗaukan aiki ko taimaka matasa ko mata ko yara. Amma kuma mun fahimci waɗannan ƙungiyoyi, wasu daga ciki suna da alaƙa da irin waɗancan ƙungiyoyi da aka haramta a jihar Kano, aka haramta a ƙasa, cewa suna aiki a ƙarƙashin ƙasa domin samar da irin waɗancan mutane masu irin wancan aƙida. To da haka irin waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu gwamnatin jihar Kano ta yi banning ɗin aikinsu gaba ɗaya a jihar Kano. Kuma muna nan mun zaƙulo wasu da yawa, ko muna nan muna bibiyan wasu, kuma muna fata kuma 'yan jarida za ku ba da haɗin kai an samu irin waɗannan ƙungiyoyi da kowane irin suna suka shigo cikin jihar Kano, gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da hukumar Hisba ba za su amince da ayyukansu ba. Saboda haka duk wata ƙungiya da ta shigo da irin wannan, an riga an soke aikinta a jihar Kano. Sannan abu na uku, akwai wani bidiyo da ya ta yawo wanda wani jami'i na lafiya ya fito ya wasu jawabai waɗanda aka yi ta yawo da shi, kuma a ƙarshen ko a farkon jawabinsa ya jingina kansa ga hukumar Hisba, wanda jama'a suka ta kiranmu daga gurare daban-daban, menene alaƙar mu da wannan jami'i, wannan jawabin da ya yi, me alaƙar hukumar Hisba da shi? To alhamdulillah, wannan jami'i mun ga fuskarsa, mun gane wane ne, kuma yanzu haka mun sa an taho da shi, gashi nan a kusa da ku, domin ku ji wannan abu da ya je gabatar, yaushe wannan abu ya faru, kuma da yawun wa ya je ya yi, sannan kuma meye matsayinsa shi akan abin da ya faɗa, kafin kuma a ji matakin da hukumar Hisba za ta ɗauka akan waɗannan jawabai da ya je gabatar, kuma ya jingina kansa ga hukumar Hisba, wanda kuma an san hukumar Hisba yaƙi take da wannan abun, ba za ta taɓa yadda ko ta lamunta wani jami'in ta ya je ya haɗin kai da ƙungiyoyin da suke haɗa irin wannan ba. Kuma a ƙarshe muna kira ga duk jami'anmu a duk 44 local governments, ba mu yadda yin mu'amala da kowace irin ƙungiya da ta zo da sunan ba da tallafi ko gudunmawa ba, har sai an sanar da hedikwata tukunna. Duk jami'in da muka samu ya yi mu'amala da irin waɗannan ƙungiyoyi, to za mu ɗauki mataki a kansa gwargwadon yadda dokokin hukumar Hisba suka gabata. Muna godiya gare ku, kuma wannan yaƙi ne da ya kamata kowa ya shigo a yi da shi, domin yaƙi ne da duk wani addini da kake yi, to ba za ka goyi bayan wannan abun ba. Haka in kai mai kishi ne, tsawon kai ɗan jarida ne ko kai malami ne. Sannan hatsarin nan ba fa wannan kaɗai ba ne, yana nan ana ta yaɗa shi a ƙarƙashin ƙasa. Sun shigo da miliyoyin kuɗi da biliyoyin kuɗi, suna daloli, suna nan suna jan hankalin matasa, ana ta ba da kuɗi ga waɗanda suka shiga irin wannan ƙungiya ko suka yi alkawari za su shiga.
Saboda haka kuma 'yan jarida, ina muku nasiha da ku yi taka tsantsan akan irin wannan yaƙi da aka shigo da shi. Mutum ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki addininsa, ya taimaki kansa, kuma ya taimaki 'ya'yansa. Wannan abu ba wai a Hizba ko a ina ba, abu zai iya shiga har cikin gidanka baka sani ba. Domin kuɗi ne ake ta rabawa mata, ake rabawa maza, ake ta yara. An jefa mu a talauci, an jefa mu a jahilci. Duk abin da aka ce ga kuɗi, jama'a gudu gudu suke su shiga. Saboda haka waɗannan jihohi 12 da aka fara aiwatar da shari'a su aka sa a gaba. Jihar Kano tana cikin waɗannan jihohi 12, a nan ake so a fara aiwatar da wannan abu. Saboda haka da malamanmu, da 'yan kasuwa, da 'yan siyasa, da sarakuna, da 'yan jarida, da malamai na jami'a da na gida, da limaman juma'a, mu tashi mu ta addu'a ko mu fito mu yaƙi abin nan da hannu ɗaya. Har ma ƙungiyoyin waɗanda suke kiristoci su ma mun ji suna faɗar ra'ayinsu akan rashin amincewa da wannan. Don haka muna fata a ba da haɗin kai domin mu ga ƙasarmu ta zauna lafiya, addininmu ya zauna lafiya. Ba ma son a ƙaro mana wata musifa akan wacce muke ciki. Ga rashin tsaro muna fama da shi, ana ta ƙoƙari a ga an shawo kansa. Ga karyewar tattalin arziki ana fama da shi, kuma a ce a je a ɗauko wata musifa, kuma duk musifar da aka saka kuɗi a ciki, duk abin da aka ce akwai na goro, to wannan abin yana da hatsari sosai. To da haka muna fata Allah ya saka da alheri da ku samu damar zuwa, kuma Allah ya taimaka wa gwamnatin jihar Kano da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Ahmed Gama.
To Malam Idris, kai mana bayanin wannan bidiyo da yake yawo da kuma wanda ka alakanta kanka da hukumar Hisba General, muna so kai mana bayani akan shi.
Na'am, abin da ya faru, wata ƙungiya ce ta gayyace ni a wani workshop. Gayyatan da aka yi min, ni aka gayyata, ba Hisba aka gayyata ba, kuma takarda aka kawo ba, ta WhatsApp aka gayyace ni. Sai na je wannan workshop ɗin, kwana 2 ma muka yi. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan gayyatan an daɗe, ba tun yanzu aka yi.
An kai wata nawa?
Ya fi wata nawa. Ina ji tun last 2 years ko tara dai haka.
Ina aka gayyace ka?
A Sabon Gari.
A nan Kano ne?
A nan Kano, yes.
Ci gaba.
To, abin da ya faru, an gayyace mu wannan ƙungiyar kamar yadda na sani kuma da yadda na san al'amuransu, mafi yawanci empowerment ɗin mata shi suka yi, kuma a kan haka suka gayyace mu. To wata gaɓa ce aka zo akan human rights, shine aka yi wannan bayanin LGBT ne, but I don't, ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne bayan abin nan workshop ɗin, cewar me za ka ce game da, misali an zo ne akan gaba cewar ko 'yan sanda, jami'an tsaro ana kama LGBTQ, ba ma ban san su waye ba, ana kama su ana yi musu hukunci ba tare da, saboda halin da suke ciki. Kun gane? To sai suka cewa me zan ce game da haka? Na ce ba daidai ba ne. Idan mutum ya yi laifi ya kamata a yi masa hukunci equally. To wannan shine gaba na farko a abin da ya faru game da wannan. Amma a lokacin duk ban san me LGBT ke nufi, sai dai daga baya ne nake jin labarin cewar gaba abin da ake ciki.
Abin da nake son fahimta, ita waccan ƙungiya da ta gayyace ka, me sunan ƙungiyar? Me alakarta da LGBTQ?
WISE. Su ba Women Empowerment and Health Initiative ba, ni dai ban san su da wata alaka da LGBT ba.
Amma a gurin aka yi magana LGBTQ?
A gurin ake Akan human rights ne aka kawo magana issue LGBT, yes.
A gurin? To wannan shi ya
kace?
WISE.
Wannan da aka yi maganar LGBTQ, ya kamata a ce da mutum ya dan bincika ya ji menene ma'anar LGBTQ din kafin kai bayani a kanta. Ba kai wannan tunanin ba?
A ban yi wannan tunanin ba, saboda yana gaya ma wata gaba ce aka zo akan cewar abin da ya shafi human rights. Aka ce a Nigeria 'yan LGBTQ suna samun matsaloli kaza kaza kaza. To amma kuma ga hujjar cewar idan an kama su ana yi musu hukunci ba bisa doka ba.
To me ya alakanta wannan abun naka kuma da Hizba?
Eh, a lokacin da yawa duk sun san cewar ni ma'aikacin Hizba ne.
Kai ka gaya musu dan Hizban ne?
Ok, kuma har yanzu
A sun san cewa ni dan Hizba ne.
Kuma dan Hizban ne kai da gaske?
A ni dan Hizba ne da gaske.
To amma taron da ka je a karan kanka ka je ba da sunan Hizba ba?
Ba da sunan Hizba na je ba, amma tambayan ya zo da cewar a matsayinka na dan Hizba.
To su sun san kai dan Hizba ne?
Sun tambaye ka a matsayinka na ɗan Hizba.
Sun san ni ɗan Hizba. Eh, sun san ni dan Hizba ne.
Amma kai me ya ja hankalinka har ka alakanta hukumar Hizba da shi wancan abin da yake faruwa? Tunda an ce a matsayinka na ɗan Hizba kuma kai yadda kai reply.
Kuma kai yadda kai reply kuma baka san me ma'anar LGBTQ
Abun ba.
Ban san ma'anar LGBTQ, wannan shi ne.
ba.
Me ya ja hankalinka da kai alakanta Hizba tunda ka ce a kanka ne? Akwai wani alƙawari da aka yi maka ne kuma dai za ka yi fahimci?
Babu. Babu, babu. Ni abin da ya sa na alakanta kaina da Hizba saboda cewar Hizba mun san ba ma irin wannan hukunci. Ba ma irin wannan hukunci.
Ai magana hukunci ma bata taso ba tunda baka san ma meye ma'anar shi abin da ake magana
Ai sun yi magana cewar jami'an tsaro suna kaza idan suka kama LGBTQI, sai kuma na nuna cewar Hizba ba ma wannan.
Ashe ka san ma LGBTQ din?
Ba haka, ai maganar jami'an tsaro da aka yi. Na san kuma Hizba ba sa wariya a wajen hukunci.
Misali, akwai wani alƙawari da aka yi maka ne?
Yanzu menene matsayinka? Me matsayinka game da waccan magana da kai da kuma wannan lokaci ne yanzu, tunda yanzu misali ga ka a gaban Hizba?
Babu ko ɗaya. Gaskiya dai ni gaskiya ba na ra'ayi, farko dai ba na cikin su, kuma ba na mu'amala da su, ba ni kuma da wata alaka. Ina gaya ma kamar yadda gayyata ta aka yi musamman a matsayina na Idris Ahmed Gama.
To me zaka ce da Hizba game da waccan magana da ka faɗa?
Ina neman afuwar hukumar Hizba akan wannan magana saboda kasancewar da aka yi wannan abun ban san ma dalili, ban san me ake nufi da wannan ƙungiyar ba, sai daga baya nake ji.
So yanzu kenan za mu iya cewa waccan amsa da ka bayar ka ba da ta ne cikin jahilcin rashin sanin ma'anar LGBTQ.
ma'ana LGBT gaskiya ne.
Eh, to ka faɗi hakan.
Ai na ba da wannan bayanin saboda rashin sani, amsan da na bayar na ba da shi saboda rashin sani ma'anan LGBTQ.
Yanzu a nan gaba ita wannan ƙungiya, tunda ka ce ka santa kuma suna gayyatar ka, za ka ci gaba da alaka da su, su gayyace ka wani taro makamancin irin wanda ka ce kun saba yi a baya, har yanzu da alaka, ko kuma ya matsayin ka yake dangane da alaka ku da waccan ƙungiya?
A insha Allah babu.
To Allah shi.
Shi wancan abin da ka faɗa ne, ka faɗa ne a wancan
Na?
Me ka ce ka alaƙanta?
da ka je wajen, me ka faɗa?
Ai yayi mentioning, mun yi recording.
Ai za ku ji in dai kun ba a hankali za ku ji.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara daga shi wannan Idris wanda yake ɓangaren kula da lafiya ko ɓangaren clinic na Hisba, ga shi ya yi bayani cewa shi aka gayyata akan karan kansa, amma kuma da ya je ya bayyana kansa a matsayin ɗan Hisba, wanda wannan shi ne ya fi damunmu. Saboda haka wannan laifi ne babba a hukumar Hisba, ka je wani taro naka na ƙashin kanka kuma kai amfani da sunan Hisba a gurin. Akwai dokokinmu na Hisba waɗanda ba su amince da wannan ba. Saboda haka yanzu za mu miƙa shi shashin wato abin da ya shafi dokokinmu na Hisba, za su tuhume shi da wannan laifi da ya aikata kuma za su gabatar da shi a gaban shari'a.